Amma ba'd. Yau za mu yi majalisi na 12 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 1 ga watan 3, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 18 a cikin suratu Ghafir. Akwai tambaya ne? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Wa anzirhum. Wa anzirhum.
إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق. والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم. كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم. كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Allah ya ce wa anzirhum yawmal azifa, kuma ka gargaɗe su. Wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka gargaɗe su yawmal azifa, rana makusanciya. Idil qulubu ladal hanajir, yayin da zukata suka kai zuwa makogaro. Kazimin, suna wato masu haɗiye fushi, sun cika da baƙin ciki. Malil zalimin min hamim, babu wani mai taimakusanci mai tausayi ga azzalimai. Wala shafi'in yuta, babu kuma wani mai ceto wanda za a bi shi a karɓi cetonsa. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana hisabi cewar al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a wannan rana, ranar da mulki ga baki ɗayansa na Allah ne, a wannan rana za a yi ma kowane rai sakayya da abin da ya nema, abin da ya nema ma kansa, abin da ya tsorurta ma kansa, ranar da babu zalunci. Kuma Allah mai gaggawar sakamako ne, mai gaggawar bincike ne da sakamako, hisabi. To wannan yana sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyar da shi da wa'azi kan mutum, wato ya zamanto kullum cikin shiri, a cikin shiri. Kullum mutum ya zamanto cikin shiri, domin wannan hisabin da ake faɗa abu ne wanda yake makusanci. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu da ranar alkiyama, ya ambace ta da sifar kusanci, ya ce yawmal azifa wa anzirhum yawmal azifa. Al'azifa wato daga ita ce daga azifa ya azafu, azifar rahim.
Azifat tarahhulu ghaira anna rikabana lamma tazul bi rikabina wala waƙa anqadi. Azifat tarahhul, lokacin tafiya yayi, ya kusa. To ranar alkiyama makusanciya ce, domin kowa ya mutu alkiyamarsa ta tashi. Ita kwa mutuwa tana kusa da mutum, don ba abin da ya kai ta gaggawa, ba abin da ya kai ta saurin samu. Kowane abu babu tabbas za ka same shi, amma mutuwa nan da nan za ka haɗu da ita, sai dai ajalin bai zo ba. Don haka ta wannan sifar ranar tashin alkiyama makusanciya ce, a kusa take. Domin idan ma aka in ma mutum bayan ya mutu tsawon shekarun da ya yi a cikin kabari, idan ya tashi za a tambaye su, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'al al adin. In aka ce shekara nawa kuka zauna a cikin ƙasa, sai ce ai a bayan ƙasa, sai ce mun zauna wuni ɗaya ko wani sashe na wuni. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Nahnu kama yanda in labithtum illa ashra nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wato gabaki ɗaya rayuwar duniyar da zaman kabarin, ranar alkiyama idan ana tambaya sai ka ji sai amsar shine wanda suka fi wato kyan hanya su ne ma wa'anda aka ba su ilimi da imani, za su ce ai zaman da kuka bai fi na kwana ɗaya ba. To kaga kenan gabaki ɗaya ita ta zamanto makusanciya ranar tashin alkiyama. To wannan ɗaya daga cikin sunayenta kenan. Sannan Allah ya sifanta ita wannan rana yaya za ta kasance, yace idil qulubu ladal hanajir, zukata sun kai sun zo zuwa makogaro, nuni akan tsananin tsoro. Tsananin tsoro ya wato kamar zuciyar ta bar inda take tana ƙoƙari ta fito dan ran mutum ya salwanta. Sai idan ta zo makogaro sai a tare ta, ba za ta tafi ba, amma ta bar wajenta saboda tsananin tsoro. Hali ne na zuciya, hali ne na ɗan adam yayin da tsoro yayi tsoro, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sifanta halin sahabbai lokacin yaƙin Ahzab, wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir, yayin da wato gannai suka kauce, wato suka kafe, suka kauce, sun ɗimauce. Wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka kai zuwa ga makogaro, wato sun cika da tashin hankali. To ranar tashin alkiyama haka take. Kazimin, kuma ma'abuta wannan zukata suna masu wato a cike, masu cike da fushi, fushi ya cika su, baƙin ciki ya cika su, ƙuncin rai ya cika su saboda tashin hankalin wannan rana. To a wannan rana azzalumai nan an jama'a, wato an yi su da jam'i, dukkan masu launi, masu sifar zalunci. Duk da yake zalunci in aka yi itlaƙinsa ana nufin zaluncin kafirci da shirka, amma nan Allah ya haɗa shi domin duk wanda yake ya zalunci kansa a wannan rana to haƙiƙa yana cikin tsanani, sai dai in ya haɗu da rahamar Allah, ko da wanda yake ba kafiri ba, in ba dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da ceton bayin Allah ba, ya samu ceto. To amma a nan da aka kore ceto ɗin, ya nuna waɗanda ake nufi su ne azzaluman da suke sun zalunci kansu da kafirci da shirka. Azzalumai a wannan rana ba su da wani alhamim. Alhamim shine wato alqaribul mushfiq, makusanci wanda yake kuma mai tausayi. Fa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ambata sifar ranar tashin alkiyama, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yanzu babu masu ceto a gare mu, babu wani aboki, babu wani wato sadiqi dan wato mai gaskiyar soyayya, hamim kuma mai tausayi. To shine a fama a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kore musu mai tausayi, makusanci, wala shafi, babu kuma wani wanda yake mai ceto, wanda yake zai nemi alfarma, wanda za a karɓi wannan ceto nasa. Wato domin ceto, idan mutum ka je kai nemi ceto da wanda yake ba za a karɓi cetonsa ba, me amfanin ceton? Ka nemi alfarma daga wajen wanda ba za a karɓi alfarmar tasa ba. To wato koma da suna cewa ma A kaddara za su samu masu ceton, to amma ba waɗanda za a bi su ba ne, domin ceto a wajen Allah ba ceto ba ne wajen halitta. Shi ceto a wajen Allah sai ga wanda Allah ya so, sai kuma bayan ya ba da izini ga mai yin ceton ya yi ceton. Don wanda zai yi ceton, wanda yake ganin yana da alfarma, in ba da izinin Allah ba, ba za su yi ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. To kuma ranar alkiyama mala'iku za su gaya ma azzalimai kafirai cewa wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Ba ma ganin wato masu ceton naku waɗanda kuke riyawa, kuke cewa su ne abokan tarayyar Allah, wato a nan duniya. An yayyanke a tsakaninku, babu saduwa a tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. To Allah ya ko wannan a cikin wannan rana haka nan kowa zai tashi daga shi sai aikinsa, babu wani wanda yake ga wanda yake ya cuci kansa da zaluncin kafirci, to babu wani wanda yake zai taimake shi a wannan rana, babu wani wanda yake zai nemi alfarma a ƙyale shi. To sannan Allah ta'ala ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun, shi Allah yana sanin kha'inatal a'yun, wato ha'incin idanuwa shine satar kallo. Yana sanin satar kallo, wa ma tukhfi sudur, da kuma abin da kiraza suke ɓoyewa, su ne zukata, abin da yake a ɓoye a cikin zukata. Wallahu yaqdi bil haqq, kuma Allah shine yake hukunci da gaskiya. Wallazina yad'una min duni, waɗanda kwa suke kira ba Allah ba, la yaqduna bi shay, ba sa yin hukunci da komai. Inna Allaha huwa as-sami'ul basir, lalle Allah shine wanda yake mai ji ga dukkan komai na abubuwan da kowa yake faɗa, al-basir, kuma mai gani ga ayyukan kowa da ayyukan duk da suke faruwa. Wato yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya kore ma'azzalimai masu kafirci da shirka wani makusanci wanda zai ji tausayinsu, ko wani mai ceto wanda yake za a bi shi a karɓi cetonsa, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a cikakken saninsa ga kowa da abin da ya yi a wannan rana. Shine ya san hatta abin da mutum yake na satar kallo. Tunda satar kallo, ka san kana satar kallo ne yayin da kake tsammanin ba wanda zai ganka. Ana satar kallo don ganin abin da bai halatta ka gani ba, ko abin da ba a so ka gani, ko kuma don aibata wanda ba ka so ya ga kana aibata shi. Ko wato ka ɗan yi shine wanda muke cewa sigina, kai sigina, wato ka aibata wani da gamzu da zumɗe da yafuce da irin waɗannan hal motsi da ake yi da gaɓoɓi domin nuna aibi ga domin wulaƙanta bayin Allah da aibata su da yi musu izgili. Wannan yana daga cikin sifar ha'inci, domin mutum ya amince maka cewar yayin da ya zo wajenka ya ce assalamu alaikum, ya maka sallama, saboda haka ya amince maka. Amma kai kuma kana haɗa ido da wani, ka saci kallo lokacin da baya kallon ka, ka aibata shi da idonka don ka nuna kan cewa wannan gashi gashi, ko kuma abin da ba a so ka gani sai ka saci kallo sai ka kalla. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce wajen tafsirin wannan ayar, ya ce wato kamar mutum ne ya yi sallama aka amince masa ya shigo gidan mutane. To a cikin gidan akwai kyakkyawar mace a ciki, sai ya saci kallo yayin da ba wanda yake ganinsa, sai ya ɗan walƙita ya ganta. Daga ya ga za a gane shi sai ya dawo. In ta sa aka sake jimawa sai sake walƙitawa ya ganta. Yayin da ya ga cewa za a gano shi sai ya sauri ya dawo, ai ba komai yake ba. To Allah yana sanin wannan. Kaga ya ɓoye ma kowa, to bai sai ya ɓoye ma Allah ba. Alhali a lokacin nan shine kuma Ibn Abbas ya ci gaba da cewa kuma ya san wa ma fi sudur, abin da zukata suke ɓoyewa. Domin Ibn Abbas ya ce wato a lokacin nan da yake wannan satar kallon, yana suranta ina ma da zai ga tsaraicinta. To wannan tunanin nasa Allah ya sani, Allah ya sani. To kun ga yadda ake mana tarbiyya, cewar wato ka zamanto mutumin kirki zahiran wa batinan.
Wato hatta inda wato zaka samu damar yin rashin kirkin, kar kai, saboda ka san Allah yana kallon ka. To wannan shine ainihin muntaha na gaskiyar mu'amala tare da Allah. Ka zamanto mai gaskiyar mu'amala tare da Allah. Saboda haka addinin nan ba waɗansu abubuwa ba ne wanda a zahiri idan ka yi su za a ce ai shikenan kai mai addini ne. Abu ne na mu'amala tsakaninka da Allah. Abu ne wanda yake da gaske ake yi, da gaskiya ake yi. In an faɗa kan cewa kai kiwon, wato kai kiwon tunaninka ya zamanto yayi saiti akan Allah, da gaske ake yi. To kaga shine Allah ya sanar da mu wannan domin mu kiyaye Allah ne, muraqabar Allah. Yayin da muke yaudarar mutane, muke ha'intar su, domin wanda aka amince masa ya shigo cikin gidanka, bayan ya ce assalamu alaikum, ka bashi aminci, to sannan shi kuma ya ha'ince ka, abinda ba zai tsam, abinda ba abinda bai yi maka, abinda ya aminta cewa ba za ka yi ba, kai kuma ka je kai ka rinka kallon wato abin nan alfarmarsa ba tare da izininsa ba. To wannan keta aminci ne na ɗan uwanka mumini. Ko bayan nan har ka rinka suranta abubuwa a cikin zuciyarka, kana suranta abubuwa a cikin zuciyarka, to yayin da kasancewa Allah yana sanin wannan abin da zuciyarka ta ɓoye da wannan satar kallon da kake yi, to wannan zai sanya ka ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi tunanin, ka yaƙi abin da ba wanda yake saninsa sai Allah na aikinka, da kuma ka yaƙi abin da yake gudana a cikin zuciyarka wanda babu mai hangensa sai Allah. Wannan shine ainihin muraƙaba, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da alaka da wannan kha'inatul a'yun din, shine addu'ar da yake: Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya wa aini minal khiyana innaka ta'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Allah, ka tsarkake zuciyata daga munafunci, ka tsarkake ayyukana daga riya, ka tsarkake idanuna daga satar kallo, domin ka san ha'incin idanuwa da abin da kuma zukata suka ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'ar, ya koya ma al'umma kan cewa wurin yi wanda yake hanya ce ta samun tsarki na zahiri da na batini. Kaga zuciya Allah ya raba, domin cutar zuciya munafunci. Ayyuka kuwa halakar su, cutar da take cikin su shine riya, saboda bata su take. Idanu kuma a su ne cutar su shine kha'inatul a'yun, satar kallo. To sannan Allah madaukakin sarki yayi ma kansa ya bayyana abin da yake, ya bayyana girman sa da cewa Allah fa shine yake hukunci da gaskiya. Wannan hukuncin ya haɗa hukuncin shari'a da hukuncin ƙaddara. Hukuncin shari'a shine abin da Allah ya shar'anta na ayi kar ayi, ayi kar ayi, na bin yadda za a bi shari'a. To wannan gaskiya ne, adal ya isa cikin, ya isa matuƙa wajen adalci. Haka kuma Allah shine yake hukunci na ƙaddara da gaskiya. Abinda duk Allah ya ƙaddara shine gaskiya. Duk abinda kaga Allah madaukakin sarki ya ƙaddara to shine gaskiya, kuma akwai hikima a cikinsa. Sai dai ba za ka iya riskar hikimar ƙaddarar Allah ba to sai taron alƙiyama ga 'yan aljanna Allah zai bayyana musu hikimomin ƙaddara. Sai ka ji suna tunani, suna zantawa, suna cewa ashe lokaci kaza da abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, ashe ga hikimar da ke ciki. Ka duba kissar Annabi Musa da Annabi Al-Khadir, yanda Allah ya so ya bayyana wani abu daga cikin sirrin kaddara a ciki. Kaga suna su miskinai da aka huda kwale-kwalensu, aka ɓata musu shi, suna takaici, sun rasa abin da yake shine abin da suke neman abinci da shi. Suka zo suka samu sarki yana kama dukkan mai kwale-kwale, su nasu sai aka ƙyale su. Ba su san cewa za su riski da sarkin nan ba. Yayin da suka ga sarkin nan bai kama kwale-kwalen su ba, ya kama kwale-kwalen sauran mutane, maimakon su rasa kwale-kwale sai ya zamanto suna da damar su gyara kwale-kwale su je su ci gaba da aiki da shi. Ba a lokacin da sai ka ce wallahi gara ma da aka huda mana kwale-kwalen nan. Amma a lokacin kuma fa Annabi Musa ya ce masa laqad jita shay'an imra. To haka sirrin kaddara take. Shi yasa Allah ya ce wallahu yaqdi bil haqq, Allah yana hukunci da gaskiya.
Shi yasa a wajen roƙon ruwa, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ma Allah kirari da shi shine la ilaha illallah yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yana hukuncin abin da ya so kuma yana aikata abin da ya so kuma ya hukunta abin da ya nufi. To duk abin da Allah ya nufa gaskiya ne, saboda Allah maɗaukakin sarki alhakim ne. To waɗanda ku suke kira ba shi ba, la yaquduna bi shay, ba sa hukunci da komai, domin su amwatun ghayru ahya, matattu ne ba rayayyu ba, ba sa hukuncin da komai, ballantana ma a sifanta hukuncin su da cewa yayi kama da hukuncin Allah. To ta yaya za a yi su zamanto shuraka'u ga Allah? Sannan Allah ya ce Allah shine wato as-sami'ul basir, mai ji kuma mai gani. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce awalam yasiru fil ard, kuma me yasa ba su tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, sai su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance a gabaninsu, wato waɗanda suka kasance a gabaninsu yayin da suka ƙaryata manzanni, me ya faru a gare su? Wato su yi tafiya su gani mana. Kanu hum ashadda minhum quwwa, su waɗancan su sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharan fil ard, kuma sun fi su yawan alaman abin da suka aiwatar a cikin ƙasa, wato na gine-gine da gina garuruwa da ganuwa iri-iri da manyan-manyan gidaje da ci gaba wanda suka kawo da tsare-tsare wanda suka yi. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, amma Allah ya kama su ya riƙe su saboda zanubansu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, babu wani mai tsirarwa daga Allah da ya kasance a gare su. To wannan kira ne shi kuma akan tafiya a bayan ƙasa, akan yin izina da al'ummomi da suka gabata. Wato kamar yanda za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa'azi da abin da zai zo nan gaba, haka kuma Allah ya yi wa'azi da abin da ya wuce a baya, ya yi wa'azi da tarihi. Tarihi darasi ne, kuma wani abu na tarihi ɗin ana saninsa ta hanyar tafiya. A cikin wannan akwai kwaɗaitarwa kan ai tafiya a bayan ƙasa domin a ga ayoyin Allah da za a yi izina da su, da za a yi la'akari da su, da za a yi tunani, tunani wanda zai sa mutum ya ji tsoron Allah ya koma ya zuwa ga Allah. Wannan shine wato alamun waɗanda suka gabata. Waɗanda suka gabata suka ƙaryata manzanni sun kasance sun fi tsananin ƙarfi. Wannan nassi ne daga Allah akan cewa al'ummomin da suka gabata sun fi tsananin ƙarfi bisa waɗanda ake karanta musu Alƙur'ani, har da mu wanda muka zo daga baya. Wanda suka gabata sun fi mu tsananin ƙarfi, sun fi mu daɗewa a duniya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa amaruha aksara mimma amaruha, sun rayu a cikin ƙasa fiye da yadda su suka rayu a cikinta. Don za ka ga mutum ya yi shekaru masu yawan gaske, sama da shekara 100 ya yi a bayan ƙasa. Kuma sun zamanto ashadda athar wa ashadda minhum quwwatan wa athara, sun fi su kuma tsananin, sun fi su kuma wato sun fi su athar, shine alamun abin da suka yi a bayan ƙasa. Ka duba ka ga Mada'inu Salih, wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce wa in a a a a walaqad kazzaba ashabul hijr wa innaha la bisabilin muqim. Mutanen Annabi Lut ne, amma mutanen Annabi Salih Allah madaukakin sarki ya bar su suna wucewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu ala qaumin ahlakahumullah ala qaumin nazala fihim al'azab aw kama qala alaihi salatu wassalam illa wa antum bakuna aw mutabakun. Kar ku shiga wajen mutane wanda azaba ta sauka a kansu face kuna kuka ko kuna kirkiro ma kanku kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai tafi Tabuk ya wuce ta Mada'in Salih, shine yanzu inda ake ce ma wajen Al'ula, yanzu an mai da shi wajen shaƙatawa a ƙasar Saudiya, wajen kiran 'yan yawon buɗe ido, tourist resort ne yanzu. Mutane suna zuwa, an yi manya-manyan hoteloli, har mawaƙa ma za su zo su yi waƙarsu. Alhali kuma wannan waje Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kar a shiga sai ana kuka ko ana ƙirƙiro kuka. Ba wai an hana zuwa ba ne mutum ya je, su yayin da su waɗanda suke zuwa su je su yi shagali a resort, kai kuma ka je domin kai aiki da wannan ayar awalam yasiru, me yasa ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba?
Saboda haka kamar wannan kira ne kan ku yi tafiya a bayan ƙasa. Kamar bayan da Allah ta'ala ya ce qul siru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikin. Ce ne ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku duba ku ga yaya ƙarshen waɗanda yake suka gabata yake. Domin wannan zai nuna mana akan cewa sunnar Allah ba ta canzawa. Cewa mummunan cewa ƙarshen waɗanda suka kafirta ga Allah shine kamar waɗannan. To zaka ga yanda mutanen Samuda, mutanen Annabi Salih su ne Samudawa, Samud. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Sun kasance suna haƙar duwatsu, su haƙa su yi gidaje amintattu, suna aminci. Saboda haka gida ne wanda yake iska ba za ta motsa shi ba, ba zancen rufin kwano zai tashi, ba zancen bango zai faɗi. Gida ne wanda yake gashi nan ya tsaya shekaru dubunnai yana nan, har yanzu yana nan. Gidajen haka zaka je ka gansu, ba za ka shiga ba dai, amma za ka hango su inda suke. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi mana wa'azi da wannan, domin wannan zai nuna mana kan cewar hakika abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na waɗannan kissoshi gaskiya ne. Domin kamar yanda Sayyidina Ali yake cewa shi Alƙur'ani wato akwai labarin abin da yake gabaninmu domin mu izina da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato Allah ya riƙe su saboda zunubansu, da ya riƙe su wato ya halakar da su, aka da cewar babu wani mai tsira daga mai tsere mai tsirar da su daga Allah a gare su. To wannan ya nuna kan cewa Allah ya halakar da su kenan. Da Allah ya danke su, ya halakar da su, yayin da Allah kuma ya halakar da su, babu wani wanda yake ya zo ya tsirar da su daga Allah, ya hana Allah ya yi musu abin da zai musu. Me yasa Allah ya musu haka? Allah ya ce zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Wannan halakarwar da Allah ya musu, wannan riƙon da Allah ya musu, damkar da Allah ya musu, bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, saboda su sun kasance manzanninsu sun kasance suna zuwa musu da hujjoji mabayyana, su ne mu'jizoji wanda Allah muka ambata kan cewa ayoyin Allah mabayyana sun hada ayoyin sararin samaniya da ayoyin abin da annabawa suka zo da shi na wahayi da kuma mu'jizozi. To Allah ya ce saboda manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, fa kafaru, sai suka kafirta, fa akhadhahumullah, sai Allah ya danke su, Allah ya kama su. Innahu qawi, shi Allah kakkarfa ne, wato mai isar yin abin da duk ya so yayi ne matuƙar isa, ba abin da zai gagare shi. Allah kakkarfa ne. Shadidul iqab, mai tsananin uquba ne, wato uqubarsa mai tsanani ce wanda yake ba za a kamanta ta da uqubar waninsa ba, kuma ba za a iya tsira daga uqubarsa ba, ba kuma za a iya jure ma uqubarsa ba. Uqubarsa mai tsanani ce. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wathaqahu ahad. A wannan rana babu mai azaba irin azabarsa, babu mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki yayi uquba, wato uqubarsa tsanan raɗaɗi gare ta, zafi gare ta. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yayi wa'azi da wannan domin mu ji tsoronsa. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan al'ummomi waɗanda suka gabata, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su, to sai ya biyar da shi da waɗanda yake su ba su da labarinsu, su ne mutanen Annabi Musa. Annabi Musa da tarihinsa da Fir'auna, wanda ya kasance shine yana daga cikin irin waɗannan jinsin waɗanda suka kasance sun fi tsananin ƙarfi kuma sun fi yin wato masu yawan alama a bayan ƙasa, wanda su Larabawa ba su da labarin Annabi Musa, amma suna da labarin Adawa, suna da labarin Samudawa, suna da labarin Ashabul Ras, suna da labarin Annabi Nuh, suna da labarin mutanen Annabi Shu'aib. Duk waɗannan sun sani, amma labarin Annabi Musa yana wajen Yahudawa, baya daga cikin abin da yake cikin iliminsu. To sai Allah ya ware shi da ambato domin ya ambata mana shi, ya ambata mana labarinsa a wannan surar, saboda darussa muhimmai daga ciki. Darasin da a cikin darasin yadda aka kawo shi a wannan kissar, tunda Allah ya ambaci kissar Annabi Musa a wurare daban-daban da kuma darussa daban-daban. Muhimman darussa a nan shine a nuna kaidin masu kafirci Da yanda suke yin kaidi, da kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki yake ɓata kaidin nasu, da kuma haƙurin waɗanda suka yi imani, da tsananin haƙuri da tsanani da suka fuskanta, da kuma yanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yake ba su nasara, ya ba su kyakkyawar aƙiba. Saboda ya zamanto akwai ban tsoro ga waɗanda yake suka bi hanyar masu yin kaidi, masu yin mummunan shiri ga gaskiya da masu kira zuwa gare ta, da kuma ya zamanto kyakkyawan alƙawari ga waɗanda suka taki gaskiya, suka tsaya a tafarkin Allah da tafarkin manzannin Allah salawatullahi wa salamuhu alai, domin ya zamanto an ƙarfafa musu, an ba su abin da za kyakkyawan alƙawari da zai sanya su su dage akan bin gaskiya, su yi haƙuri akan abin da yake samun su, akan cewa aƙibar wannan haƙuri nasu, ƙarshen wannan haƙuri nasu shine nasara. To shine fa'idar wato ƙissoshin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yake faɗa a laqad kana fi qasasihim ibratun, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Muna baka labari, muna kissanta maka daga labarun manzanni abin da za mu tabbatar da zuciyarka akai. Wato Allah yana kissanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daga haka ma al'ummarsa ita ma ta biyo, abin da yake zai tabbatar da zuciyarsa, wato ya ƙarfafa shi akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, cewa haƙiƙa yana kan gaskiya. To sai Allah ta'ala ya ce:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa laqad arsalna Musa. Haƙiƙa, wato rantsuwa, wannan lam ɗin rantsuwa ce Allah ya ya ce rantsuwa, tabbas haƙiƙa mun aiko Musa da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja mabayyaniya. Allah ya rantse domin tare da cewar su a wato Quraishu ba wai suna inkarin zuwan Annabi Musa ba ne, amma saboda jahiltarsu da abin da ke cikin labarinsa na gaskiya wanda hatta Ahlul kitabi ba su da shi, sai aka sanya su a matsayin waɗanda suke inkari, wato tamkar suna cewa ba a yi Annabi Musa ba. Sai Allah ya ce tabbas mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu. Waɗannan ayoyi su ne wanda Allah ya ambata wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Mun ba mu Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyanannu, su ne da sandansa da hannunsa wanda zai sanya shi a hamatarsa ya fito da shi sai yana kyalkyali, da kuma a ketawar teku, da a wato fa'arsalna alaihim da tufan wal jarada wad dafadi'a wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Aka turo ruwan tufan da kwaɗi da kwarkwata da jini da kuma fari. Duk waɗannan ayoyi ne waɗanda yake kowanne mutanen Fir'auna sun gani, in sun gani lamma waqa alaihim ar-rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Kowanne in suka gani sun tabbatar daga Allah ne, sun ce ka roƙa mana Allah ya yaye mana, in ya yaye mana wannan annoba za mu yi imani da kai, za mu saki bani Isra'il su tafi tare da kai. Falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankusun. Yayin da muka yaye musu wannan annoba, wannan azaba, ya zuwa ga Ajali wanda yake su masu riskarsa ne da suka ce in ka yaye mana din, idahum yankuthun, sai ga su suna warware wannan alƙawari da suka yi da Allah. Saboda haka Allah ya aiko Annabi Musa da ayoyi, ayoyi waɗanda yake za su tabbatar ma da duk wanda ya gani kan cewa wannan haƙiƙa wato akan gaskiya yake. Domin yayin da ya zo, abin da suka ce da shi shine: in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. In ka zo da aya, kawo ta in kana cikin masu gaskiya. Haka suka yi ma Annabi Musa ƙalubale, suka ce in saboda waye isa ya zo ya tinkari Fir'auna ya ce akwai wani Allah ba shi ba, ya ce masa rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun, ubangijin gabas da yamma da abin da ke tsakaninsu, in kun kasance kuna hankalta. To kaga ana gaya ma Fir'auna wannan, yaji an ce wato kenan ana tantama da mulkinsa, abin da ke cikin tsakanin gabas da yamma da abin da ke tsakaninsu, akwai wani ubangijin ba shi ba. Sai ya ce la in ittakhadta ilahan ghairi.
Ya san ƙarya yake.
Eh?
Ya san kuma ƙarya yake.
Ya san kuma ƙarya yake ƙwarai. Ya san maƙaryaci ne. Yace la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. In ka riki wani ubangijin ba ni ba, zan sanya ka a cikin yan kurkuku, zai kulle shi. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu bayyananne. To lokacin nan suka ce a kawo masa aya. Saboda haka Annabi Musa ya zo da ayoyi wa sultanin mubin, da hujja mai ƙarfi bayyananna, wato hujja wanda yake dukkan mai son bin gaskiya zai bi. Shi yasa masu sihiri da suka zo su kare mulkin Fir'auna suna gani sai suka faɗi suka yi sujada, saboda sun ga hujja bayyananna. Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina, to yayin da ya zo musu da gaskiya min indina, daga gare mu, inji Allah, qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum. Sai suka ce ku karkashe ƴaƴa maza na waɗanda suka yi imani tare da shi, wastahyu nisa'ahum, kuma ku bar matayensu a raye. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. To kaidin kafirai bai kasance ba face a cikin bata. Na'am, mun yi tsallake. Na wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qarun. Ya zuwa ga Fir'aun, shine sarkin Misrawan Qibtawa, wanda ake masa laƙabi a zamanin Annabi Musa da Fir'aun. Kafin nan a lokacin Annabi Yusuf ba laƙabi ake masa da Fir'aun ba. Shi sa Alqur'ani yayi ta cewa wa qala al-maliku tuni bi, ya kira shi sarki. Amma a zamanin Annabi Musa sai ya kira shi Fir'aun, dan lokacin shine laƙabin sarakunan Misra a zamanin Annabi Musa. Amma sarakunan Misra kafin Annabi Musa ba a yi musu laƙabi da Fir'auna, wanda yana ɗaya daga cikin abin da malaman tarihi suke zargin kan cewar akwai kuskure a cikin kissar yadda aka kissanta a cikin Bible. Dan a cikin Bible an ambaci Fir'aunan zamanin Annabi Yusuf da cewa shi an ambaci sarkin zamanin Annabi Yusuf da cewa Fir'auna. Yace wannan kuskure ne na tarihi, dan a lokacin babu Fir'auna, ba a yi Fir'auna ba. To kaga babu wannan a cikin Alƙur'ani, wanda inda Alƙur'ani daga Bible aka ɗauko shi da sai a ɗauko shi hatta da kuskuren da yake ciki duk sai a kawo. Amma sai aka kawo kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Alqur'ani yana gaya ma bani Isra'il mafiya abu da yawa daga abubuwan da suke saɓani a ciki, wanda suke saɓani a'a daidai ne, a'a ba daidai ba ne, Alqur'ani sai ya zo da daidai. To wa Hamana, Hamana shine prime minister din Fir'auna. Inna fir'auna wa Hamana wa junuduhuma kanu khati'in. Shine wanda yake wato gudanarwa, shine prime mai zartar da, shine mai ministoci ƙarƙashin sa, prime minister. Wa Qarun, Qaruna ko shi yana daga cikin mutanen Annabi Musa, dan bani Isra'il ne, amma sai ya ƙaryata Annabi Musa ya tafi wajen Fir'auna ya tara dukiya. Inna Qaruna, inna Qaruna
Fabagha.
Na'am, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Shi Qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, fabagha alayhi. Ina Habib ne? Na'am, yana daga cikin, shi yana daga cikin bani Isra'il, fabagha alayhi, sai yayi zalunci akan su, ya ƙaryata Annabi Musa. Saboda haka ya zo dan ya ci daula tare da Fir'auna, har shi ne mai takama da dukiya. Yana gan innahu, ana har mutane in sun gan shi su ce innahu lazu hazzin azim, Hakika wannan mai babban rabo ne, ya fita a cikin mutane, fi zinatihi, a cikin adonsa. To Allah ya aiko Annabi Musa zuwa gare su saboda su ne shugabannin bata. An keɓance su da ambato saboda su ne jagorori, kamar gare su aka aiko Annabi Musa, domin in sun yi imani duk mutanen za su yi imani, kamar yadda kuma da suka ƙi imani mafiya yawa ba su yi imani ba. To da ya zo sai su faƙalu sahirun kazzab, sai suka ce wannan wato mai sihiri ne maƙaryaci, wanda yake shine al'adar masu ƙaryata manzanni. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka nan yake duk waɗanda yake waɗanda ba wani manzo da ya zo ma waɗanda suka gabata face sun ce wannan wato sahir ne, ɗan dabo ne, ma'ana matsafi ne, majnun kuma mahaukaci. To haka nan suka ce ma Annabi Musa, wanda yake suna faɗan wannan ne domin su yi wasa da hankalin mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma Fir'auna fastakhaffa qaumahu fa ata'u, yayi wasa da hankalinsu sai suka bi shi. To kun ga kamar shine uslubin media, yan media kenan, kai amfani da media don ka canza tunanin mutane, ka juya tunanin mutane. Yanzu kaga makiya addinin Allah abinda suka kware kenan wajensa. Kun ga yanda da duniya ta tashi akan ta'addancin Isra'ila akan Falasɗin, ana ta magana kiran kisan ƙare dangi na Falasɗinawa da Isra'il take, Palestinian genocide, Palestinian genocide, ana ma Falastinawa kisan ƙare dangi, aka yi ca akan Isra'ila. Da me suka canza wannan abin? Da media. Yanzu duk abin da duniyar, musamman duniyar America, take ta magana a kai shine Christian genocide a Nigeria, ana kisan ƙare dangi a Nigeria. Ko ina magana ake a social media da suke ta turo maganganun, 70% gwamnatin ƙasar mu ta tabbatar daga Isra'ila yake towa, daga Tel Aviv. A canza tunanin mutane ta hanyar media. To kun ga jagorori idan suka faɗa, to sai su yi amfani da state machinery, abin da suke da shi, sai a yaɗa wannan abin, sai a yaudar, sai a ruɗi mutane. Shine abin da Fir'auna yayi, fastakhaffa qaumahu fa ata'u, yayi wasa ya raina hankalinsu sai suka bi shi. To abin da media suke nan, su raina hankalin mutane. Abin takeici, a yarinyar da aka ɗauke ta daga Jigawa, jami'in SS ya ɗauke ta, ‘yar ƙaramar yarinya, ‘yar SS2, aka mayar da ya mayar, ya tafi da ita, ya rinka rayuwa tare da ita har ya mai da ita Kirista, har ya haifar da ita, ta haifa masa yaro ko yarinya. Daga baya an gano tana so ta koma wajen iyayenta, aka hana komawa wajen iyayenta. Aka samu waɗansu daga cikin jaridu, kuma kuɗi aka ba su, suka yaɗa kan cewa da yaddarta aka kai ta, amma ba su yadda su jaridar ba su kawo hirar da suke da shi mutumin ba, dan a lokacin ne za ka gane maganar su ta zo daidai ko ba daidai ba. Amma da ike abu ne da ake so a yi wasa da hankalin mutane. A nan ƙasar haka zo aka yi case ɗin Yellow, wanda yake ita Yusuf, wanda shi wannan yarinyar ita babba ce kuma musulunta ta yi da yardar kanta, da yardar kanta ta tafi, amma aka ce wai ya sace ta, har yanzu yana nan a kulle. Amma wannan da yake musulmi ne, mu da yake ba mu da media, midiyar tamu din ma sai ya amfani da ita ta yaƙe mu. Ya zamanto cewar ake ta wannan abu. Yanzu jiya jiyan nan ake magana, gwamnan Gombe yake cewa yara 49 an kwashe su a jihar Gombe. Abin ƙarfi da yaji ne shiga addini, a je a samu ƙananan yara, a je a sanya su, a mayar da su bayi, a tayar da su don su zama Kirista, saboda sun yi sun yi sun yi su musuluntar da musulmi, waɗansu kafirtar da musulmi, sun kasa. To shine wai tun ƙananan yara haka za a ɗauke su ta tilas. Ga su nan ƴan uwanmu na NAPTIP, ai suna zuwa suna ta kamo da yawa daga cikin su, a ɗauke su a je a kai su a mayar da su, su taso a cikin camp, a mayar da su Kirista. Sai ka ce ba ƙasa wadda take ana da ‘yancin kowa ya addininsa ba, amma in su ne aka yi haka za ka ji hayaniya a yi ta, saboda suna da a media. To lallai ya kamata masu mu ma a 'Yan social media ɗinmu da tamu 'yar media da muke da ita zamanto masu kishi. Yayin da suka yi haka, Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina, yayin da ya zo musu da gaskiya daga gare mu, sai suka ce ku kashe ƴaƴayen da suka yi imani tare da su maza, kuma ku rayar da matayensu. Wannan shine kisa na biyu, domin da aka ce ma Fir'auna da masu dubansa suka ce masa akwai wani yaro da za a haife shi daga Bani Isra'il, a hannunsa mulkin ka zai tafi. Sai ce to duk namiji da aka haifa a kashe shi, amma mata a ƙyale su. Haka ya fara yi tukuna. Abinda ya inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wannan shi na farko da yayi. Na biyun kuma shine bayan Annabi Musa ya zo, ya ce to kuma a je a ci gaba da wannan, bayan ya san cewa gashi ya zo din. Shi yasa Bani Isra'il suka ce qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an yi mana azaba kafin ka zo mana da kuma bayan ka zo mana. To wannan shine da suka zo suna yi. To Allah sai ya faɗi wannan, ya faɗi wannan jumla, ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai bai zamanto ba a cikin komai face a cikin bata, ba za su cimma manufarsu ba. Duk kaidin da kafirai suke ba za su cimma manufarsu ba. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ne, kaidin kafirai watsatse ne, kaidin kafirai watsatse ne, in ji Allah. Saboda haka mu kyautata zato ga Allah, mu tsaya tare da Allah, mu kyala Allah ya yaƙin, za mu ga abin da Allah zai yi. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Gashi nan sun fara wani kaidin, ko sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To wa ma kaidul kafirina illa fi dalal, wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wato kada duniyar musulmi fa sai da ake shekara 200 ƙasashen musulmi suna faɗuwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Generation nawa? Kusan uku, ba san komai ba sai bala'i ga duniyar musulunci. Sai gashi Allah ya zo ya kawo ƙarshen abin. Daular Mughal ɗin da suka zo suka yi wannan abin, su kansu suka zamanto musulmi, suka shigo cikin addinin musulunci. Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa za ta yi ne ta gama? Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayan ta, America. Kuma wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa. Sai Fir'aun kuma Fir'auna ya ce ku ƙyale ni, aqtul Musa, zan kashe Musa. Wal yaɗu rabba, ya kira ubangijin nasa. Tsabar wato a tsageranci. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ni ina jin tsoron zai musanya muku addininku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko ya bayyana barna a bayan ƙasa. Wato zai canza muku addininku da nake cewa ni ne rabbukumul a'la, ya kawo muku wani ubangijin ba ni ba. La in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjumin. Ya kawo muku wani ilahu din ba shi ba, haka yake faɗa. Shine wato ni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyana barna a bayan ƙasa. Ya bayyana barna a bayan ƙasa shine wato ya ce a sakan masa Bani Isra'il, bautar da suke yi su daina, wato su zamanto sun yi muku tawaye, sun zamanto masu yanci, sun bayyana wato tawaye ga Fir'auna, shine fasadi din. Ku zamanto ku ne manya ba mu ba, shine fasad din. Wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard wa ma nahnu lakuma bimu'minin. To da ya faɗi wannan, Allah sai ya ce ga abin da Annabi Musa ya masa raddi. Wa qala Musa.
قال موسى إني
Ai mun karanta, mun karanta. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce yayin da ya ji maganar Fir'auna, ya ce ma mutanensa inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni na nemi tsarin Allah, na nemi tsari da ubangiji na kuma Ubangijinku, min kulli mutakabbir, daga dukkan mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, da baya imani da ranar sakamako. Wato sai ya nemi mafaka da Allah. Yayin da ka ji jabberi yayi jabberancinsa, to ka nemi mafaka da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mutane suka fuskance shi, idan ya ji tsoron sharrin waɗansu mutane, sai ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah, ina sanya ka a kirjinsu, Ina sanya ka a kirajensu kuma ina neman tsarinka daga sharrace-sharracensu. Wato ina sanya ka a kirajensu, wato ka zamanto kai ne mai difa'i, kai ne mai mun garkuwa, kai ne mai mun kariya daga gare su, kuma ina neman tsarinka daga sharrace-sharracensu. To haka ma Annabi Musa ya yi. Tafarkin annabawa duk ɗaya ne ga baki ɗayansu, akan wato a tafarki ɗaya suke wajen imani da Allah da neman mafaka da Allah jalla wa'ala. Kuma alƙawarin Allah ne, kamar yadda ya ce a dangame da waliyansa, wa ila in ista'azani la u'izanna, idan ya nemi tsari da ni, ni ko zan bashi tsari. To za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare Annabi Musa da yadda kuma Allah ya halakar da Fir'auna, don mu tabbatar kan cewar idan aka nemi tsari da Allah, to Allah mai ba da mafaka ne. Ya sifanta ya bai ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum min fir'auna ba, sai ce min kulli mutakabbir, daga dukkan mai girman kai. Wato ba Fir'auna kadai ba, domin tare da shi ai akwai shaidanin sa, to har shi ya shiga ciki. Shaidanin Fir'auna wanda yake iza shi akan yayi wannan, har shi ya shiga ciki. Allah, Annabi Musa ya nemi kariya daga gare shi da kuma duk ministocin nasa da komai da komai nasa. Kamar yanda wajen addu'ar Ibn Abbas ga mai jin tsoron Aljabbar yake cewa min sharri fulanin wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min aljinni wal ins, daga wani dan wani da rundunoninsa da mabiyansa da taron waɗanda suke tare da shi na daga aljanu da mutane baki ɗaya. Allahumma kulli jaran min sharrihim jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuka. Da addu'ar Ibn tana nan cikin Hisnul Muslim. Duk wanda yake jin tsoro, duk wanda wani kangararre, wani jabberi ma'abucin mulki yake ne masa barazana, ka karanta masa ita. Haka Abdullahi ibn Abbas ya ce. To ka gani, wannan duk yana daga cikin abinda manhajin annabawa ya gadar mana. Allah ka dora mu akan sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. A jiya mun yi rashin wani dan uwa kuma aboki namu da shekaru sama da 46 muke tare da shi, Allah ya ɗauki ransa. Alhaji Ahmad Ibrahim Matawalle Talban Kano. Na roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka sada shi da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka sa kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Kuma a jiya, kamar yadda kuka sani, Amerika da Isra'ila sun kai hari ƙasar Iran, sun yi kashe-kashe, sun kashe har jagoran ƙasar. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare musulunci da musulmi, kuma Allah ya bada nasara ga musulunci da musulmi. Irin ɓarnar da suka shirya ba Iran suka fuskanta kaɗai ba, sun fuskanci gabaki ɗaya ƙasashen musulmi da ke cikin Gabas ta Tsakiya da kuma sauran ƙasashen musulmi. Harinsu bayan Iran shine Pakistan, sannan Turkiya. Harinsu sai sun ruguza ƙarfin da musulmi suke da shi, da ƙasashen musulmi suke da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi su. Tsananta addu'a a cikin wannan wata mai albarka kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare musulunci da musulmi. Allah ya kare ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu musulunci da musulmi nasara. اللهم انصر الإسلام وأهله يا رب العالمين. اللهم احفظ الإسلام وأهله يا رب العالمين. اللهم كف عن المسلمين بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وألق الرعب في قلوبهم وخالف بين كلمتهم واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم انصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم أيد بالحق عبادك المؤمنين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم انصرهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ بلادنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك.
اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.